Ka san yanzu da gidan mutum zai ƙone asara ne ko? Asara ne ko ba asara ba? Da motar mutum za ta ɓace a sace ta da kuɗin shi da ya ɗebo miliyan 10 a ciki. Ai za a ɗaga hannu a ce wayo ne asara ko? To wallahi ba ce asara a ce baka zuwa makaranta ba. Ba ta kai girman haka ba. Amma na san da yawa ba su fahimci wannan abun ba. Kun fahimta? Amma bar ba ku misali. Su wancan duk asarar da za a yi, me mutum ke rasawa? Dukiya ta duniya wadda za ki tafi ki mene? Da wata ana duk abin da mutum ya tara fa tafiya zai bar shi fa. Kun gane? Duk abin da na tara, duk abin da kika tara, abin da wani ya tara, za a gari ya tafi ya bar shi, kuma ba za a raka shi da ko da dala 1000 ba. Kun fahimci wani abu? Yanzu ina Ƙaruna yake? Duk abin da yake shi ya tafi ya bar shi. Ina Walidu ibn Mugira, wani babban mai kuɗi ne a zamanin manzon Allah, wanda yake cewa ma zai siyi aljanna. Aljanna ake magana, ya ce to shi zai siyi ta saboda bunƙasa da kuɗi. Na kuɗin suke? Yau na sarkin Kano Ado Bayero? Ina Aminu Dogo mai rijiyar kuɗi, na yake a duniya? Ina Sani Abacha mai kama, wato wanda yake magana shi kaman kama karya, dokar shi yadda kasanta Allah haka yake sakinta. Ina fatan fahimta. Yau ina Umar Musa, ina kaza kaza. To duk abin da mutum ya samu a duniya ko zai iya rabuwa da shi, ba ma zai rabuwa da dole zai rabu da shi wata ran. To amma kaga asarar rashin zuwa islamiyya, to tana maka asarar inda zaka je ne. Ba kya zuwa islamiyya, to babu shakka kin sa kanki a layin waɗanda za su yi asara ranar alkiyama. In dai ba kya zuwa islamiyya, saboda addinin ki ba zai iya tsayawa ba gyam. Ku je ku tambayi duk wani malami da wani mai wa'azi da wata mai zuwa makaranta da waye, idan mutum ya sati 2 baya ɗaukan Qur'ani, sati 2 baya ɗaukar Riyadus Salihina, sati 2 baya kaza, ka ji yadda canjin da mutum ke samu a rayuwarsa. Ba mai kyau ba, canji mara kyau zaka samu. Ina fatan fahimta. Haka duk abin da ka samu zaka, don haka ku ringa zuwa makaranta kuma ku gaito mutane su zo su yi karatu. Jama'a kuma in ba haka ba ko bata ta yawa. Yanzu duk wani masu baƙaƙen kayan da suke wucewa, ba ƙabli, ba ba'adi, ba fatiha mai kyau, ba abin da aka iya sai riƙe tuta da baƙin kaya. Ko kuma haka ake so a shiga aljanna? Don Allah ka ji wani yaudara kai malam. Sai dai ihu a titi da waye da waye da kai da ganin mutum da siffar shi kaga alama dan wuta. Kana kallon mutum kaga ya shiga ta yan wuta malam. A'a, Allah ku kiyaye jama'a. Haka ku dage wajen karatu. To ban ba haka ba, wai dan Allah mene a cikin addinin shi a hadda za a shiga? Dan Allah me a cikin shi? Ƙaryar ku je ku ɗauki karatun Sahih Muslim da muka karanta jiya, mun yi bayanai sosai akan matsalar. Ku ɗauki Muslim ku karanta. Ba inda Allah ya ce ai ta kuka wani ya mutu. A shekarar 1500 da 200 ana kuka ba amma gama ba. Duk shekara sai an yi kuka, sai an mamari kai, sai an shiga kwata an yi wanka, sai an yanka jini jiki ya fito. Haba da Allah. An kashe manzon Allah Sayyidina Hamza, amma bai wannan ba. Ƴaƴan Sayyidina Hamza suka kwana 3 idan suna kuka, ce ku mun shiru kan wanda sake ɗan uwana kuka. Su kuma zai shekara 1000 da mutuwar Hussein, amma suna ta kuka. Ina fatan fahimta. Kun waye kashe Hussein din? Su suka kashe Hussein din fa. Suka gayyato shi, sai da ya zo sai suka koma ɓangaren gwamnati, suka haɗa aka kashe shi, sannan kuma suke maru kuka wai sun yi da na sani. Shine kaga Allah ya haɗa su da wannan bala'in har yau. Iraki da nan Iran dama su suka wannan aika-aika, su kuma Allah bari da wannan masifa din. Sai wawayen cikin mu da aka zo aka dora su akan wani abu. Allah shi kyauta. To malam sai yake cewa wa an Abi Darda radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala. Abu Darda'i ɗaya cikin manyan sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma masu zuhudu, masu gudun duniya, takatsantsan duniya, Da yawan karatun Qur'ani, da shi da matar shi Ummu Darda, ƙaramar da barbar. Yana da mata Ummu Darda babba da ƙarama, dukkan su mutane irin masu zuhudin nan ne, masu tsoron Allah ƙwalƙoluwa. Yace annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min shay'in afqalu fi mizanil mu'min yawm al-qiyama, ba wani abu da yafi nauyi. Afqal, an ce saqal shine nauyi ko? To afqal mafi nauyi, superlative, ma'ana ba wani abu da yafi nauyi fi mizanil mu'min yawm al-qiyama, a awan mumini ranar kiyama. Mizanul mu'min, awan mumini, in aka sa askili, to sallah, azumi, zakka, waye, ba abin da yafi nauyi min husnul khulqi, kamar kyawawan ɗabi'u, kyawawan halaye. Duk wani aiki za ka yi, don aka ausa kyawawan halaye aka sa su, to sun fi sa mizanin kai nauyi. Sai annabi ke cewa wa inna Allaha yubghidul fahishal badhi, kuma lalle Allah madaukakin sarki yana fushi da mai alfasha. Albadhi shi mai sakin baki. Kun fahimci abin ko? Sai ya ce rawahu Tirmidhi, Tirmidhi rawaito hadisin, wa qala hadisun hasanun sahih. Sai ya ce albadhi'u huwa alladhi yatakallamu bil fuhshi wa radi'il kalam, shi da mutumin da yake magana da alfasha da kuma ƙananan maganganu, ƙasƙantattun kalamai. To wannan shine albadhi. Duk wanda yake haka da ɗabi'arsa, to Allah na fushi da shi. To ai kai wallahi ba wanda ya isa, ni wanda ke gani na ɗin nan, mutum ya mun kaza in ci kaza, a a a a a ba an gwaninta ba ne, ba gwaninta ba ne kike buga ƙirji kina faɗa. Ina fatan fahimta. Ashar a ce kala kala, buhu buhu kike da shi, mutum ya zaɓi yadda ke so, tiya tiya ke so ko buhu buhun zaki sayar mashi. Ina fatan fahimta. A'a, Allah bai san irin haka. Ana tattalin wani tsiya ne lokacin idan ta kama na ƙwatar kai, an yi an yi, kin kau da kai, kin kai da kai, to sai ki mayar da ni mai tani ɗaya biyu ki ƙwaci yancin, shikenan kawai ake buƙata. Amma ya zama maki hali ɗabi'a, to Allah ba ya san irin haka. Jawa kun fahimci wannan ko? Wannan hadisi kamar muka ji Tirmidhi rawaito shi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah ƙara masa yadda ce, su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, an tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, an aksari ma yudkhilu an-nas aljannata, game da abin da yafi yawan shigar da mutane aljanna. Abin da yafi mene yawan shigar da mutane aljanna cikin ayyukan ibada kenan. Qala, sai annabi ce taqwallah wa husnul khulq, jin tsoron Allah da kyawun ɗabi'a shi fi komai shigar da mutum aljanna. Jin tsoron Allah kuma shine kiyaye dokokinsa, gujewa haramun, gujewa kaza da kaza da yin da'a. Husnul khuluq kuma shine kyawawan halaye. To wannan suka fi komai shigar da mutum aljanna. Wa su'ila an aksari ma yudkhilun nas nara, aka tambaye shi kuma mafi yawan abin da ke shigar da mutane wuta. Faqala, sai ce alfamu wal farj, abin da yafi kai mutane wuta shine baki, sannan sai al'aura. Baki wannan wanda Bahaushe ce shi ke yanka wuya ko? Wallahi shi ke yanka wuya din. Annabi ya kwaɗaitar da yawan shiru fiye da yawan magana. Annabi cewa in zaki magana ki tunani, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, sai ce mene? Fal yaqul khairan. Kin ji ka'idan magana kenan. Idan har kin iman da Allah, in zaki magana ki nitsa, ki tana ki in alkhairi ce ki faɗa, idan ko ba alkhairi ba ne ki shiru. To idan ka tunanin magana ita ba alkhairi ita ba sharri bai za ka kenan, ita ma ka ce kai shiru din. Da haka an kwaɗaitar da mu shiru, ka ce duk wanda ya shiru ya tsira, wanda ya magana kuma ya jawo kan shi hisabi. To baki shi ke yanka wuya, da baki ake shiga musulunci, da baki ake fita, da baki zaki iya samar da Allah kuma zaki faɗuwa ga Allah ya fushi da ke gaba ɗaya. Wannan yana ga cin abin da ke kai mutane wuta kai tsaye gaskiya. Na biyu shine farji, yana ga cin abin da ya fi kai mutane wuta, musamman a wannan zaman da muke ciki. Dole sai malamai sun matsa da wa'azi akan zina, luwaɗi, lesbians, to sai an matsa da wannan wa'azi akan wannan abu.
Domin abin yana nema ya zama rampant. Ban zan ce ma kenan ya zama ruwan dare har ya zama kaman ba abin kyama ba. Kai, cikin masu irin wannan miyagun laifin na zinace-zinace da luwaɗi da lesbian ma sun koma ma ba sa jin kunyar juna. Yau har an wayi gari saboda lalacewa a ce za a yi zina da yarinya kuma a ɗauki bidiyo ya ringa yawo kuma ta ci gaba da yawo a unguwa ba komai. Ina fatan fahimta. An yi wayi gari yaro saurayi da yarinya budurwa suna rungume-rungume, yana taɓa mata dukkan wasu ɓangarorin jikinta, ana ɗauka kuma a sa a TikTok, kuma duk dariya suke da shi da ita. Kai, an kai ƙarshe a lalacewa. Allah shi kyauta. An kai ƙarshen da mutum zai ce shi ga sana'ar shi, wai sana'a shine huɗuba da muka ɗazu an je da juma'a nan wajen. Wasu mutane ba sun halas da haram ba ne a rayuwar yanzu. Wai shi dai mutum kawai in zai samu kuɗi ya mota ya gida ya kaza ya ɗabi ƴan mata, shikenan shikenan komai, shikenan ba komai. Kuma yana nufin wa aje lahira wai shi aljannan nan kuma ta Annabi Muhammad da su Abubakar da Umar da Usman shi ma ita shiga. Ha, afa naj'al al mujrimina kal muslimina kal muslimina ko? Allah ba zai taɓa sa mujrimai da musulmi su zama ɗaya ba. Da haka Annabi ya ce farji yana ga cikin abin da ke saurin kai mutane wuta. Shine duk sanda mutum ya zina guda ɗaya, to in Allah ya kiyaye da wahala in ba sai ya ƙara ba. Dan ya ƙara sai ya ƙara, daga nan kuma mene ba zai taƙaita akan nashi zunubin ba, sai ya jawo wasu cikin wannan zunubi ɗin. Ga su nan ka je makaranta, ka je wurare kaɗan, in an ga yarinya da kamun kai kaza sai a ce wallahi sai an ɓata ta. Shi sa shawarar da muke bara in Allah ya ba da dama, dan wasu mazaje ne ba su zo ba, idan har za ki kai aiki jami'a kai ta da mijinta, ɗaura mata aure ta tafi, tana haihuwa ta ringa zuwa makaranta ɗanta ko ƴarta, to sai ta zauna lafiya, ta kuɓuta daga sharrin laccarori, ta kuɓuta daga sharrin kuma ɗalibai da alhazan birni, dan har da alhazan birni ake wannan abun da ya miyagun 'yan siyasa. Kun ga gasu da mazajensu, amma wai sai ki ce ke fa baki bokon nan ba ko sakandare baki ba, amma eh ni wallahi yarinyar likita za ta yi, tana ta wani gaggautar abin nan. To ke me yasa baki za ki yi likitan ba? Shi ma uban haka zaka same shi ma, yi wallahi yarinyar na ɗaya take a makaranta, malaman sun ce wannan za a ci gajiyarta. Ai kai ka gama cin gajiyarta tun kai mata tarbiyya ka aurar da ita, aljanna kawai kake kira. In dai ka kyauta tarbiyyarta ka aurar da ita, kai ka gama cin gajiyar mace ai. Saboda su yaya mata Annabi ya ba mu labarin cewa hanyar shiga aljanna ne. Ka kyautata musu tarbiyya ka aurar da su, shikenan ka ci riba. To kuma dan ka aurar da sai ta fasa karatu in banda abinka? Ina fatan fahimci wannan abu. To shi sa sai ku riƙe 'ya'yan. Abin da kuke ji na sha'awa su ma suna ji, sun ma fi ku suru kuruci a rayuwarsu. Sai su je makaranta da an taya, shikenan sai su sallama kai. Sai su shekaru da cikin amma ba kuma sani ba. Ko ku sauri suna fasikancin su ba kuma sani ba. Dan suna da wayan sa wani implant da ake cewa da wasu abubuwa da ake sawa. In kenan ba ka san komai ba. Kana nan ke kina mazure, kin sa hijabi daga sama ƙasa kina mazure, ai wallahi talla daga makaranta muke, ai yarinyar ta iya hadda. Sai ta je ki a gefe. Sai tana yin abin da ta ga dama. Ke kina jira sai an kawo ki kwalin digiri, shi ma yana jira sai an kawo masa kwalin digiri. Ina fata an fahimta. A ce yara shekara 5 6 suna tare, me kuke tsammani tsakani da Allah zai faru? Sai su yi ta kansu wa'azi, ku tsoron Allah, tsoron Allah. Dole sai shaidan ya shiga cikin su. Karo na farko ma shaidan ya zo yana sakawa da sakawa da ballantana ce shekara 6, shekara 5, shekara 3. Ku ringa tunani mana. Amana ce Allah ya sa a hannunku fa iyaye. Amana ce Allah ya ɗora a hannunku. Yaran nan ku ringa aurar da su. Ku daina kallon abin duniya. Shi abin duniya Allah ya riga ya tsara mai shi da mara shi. Idan Allah bai mu aiki za ta huta ba, ai da kuke gidan hutun ba can Allah ba, duk yadda kin aje ta sai ta zo ta riƙa ta riƙe a gidanki ba ta samu gidan hutun ba.
Domin Allah ke ba da gidan hutun. Idan kuma Allah ya ta gidan hutun, sai ki je ki kai ta da talaucin, sai ki kuma Allah azurta su. Guda nawa aka yi haka a nan wajen? Yanzu cikin ku nan ban sani ba dai, wata akwai ƴan matan da suke aure da masu wadata. Ƙarshen ta sani ki aure mijin bai da komai, hala da aka ciccida aka kawo ki ma na ce fa nan satin ma da wahala kuke yi. Wallahi da yawa cikin ku akwai wanda haka aka yi da su. Da ƙyar ake samu na satin ma, wani satin ya zo da ƙyar ishi a samu, wata ba magi a dafa shinkafa fara haka na asa gishiri a ci. Duk kun yi haka watakila. Yau kuma ga ku da miliyoyi da motoci kuna yawo. Yau kuma yanzu kin ce a wai sai wanda yake ready made. Eh, ready made. Wa faɗa suke, ni wallahi ban auren talaka ko ban sifa. To shikenan, zauna ki jira. Idan kin ƙi masifar gida, kiya ji da masifar waje. Haka ne ko ba haka ba? Kiya ji da ƴan bariki, ƴan gangan, kiya ji da su, kiya ji ki tai fama da su a nan kuma. Ku daina biya wasu ƴan iska masu kushe muku aure. Na ga wata ƴan iska tana yawo, wata gantalalliya, ba ta Turai ba ta can, tana wasa da mazaje, ana abin nan, wai ita Nafisa Abdullahi, ita wallahi wai babu abin da ke cin aure sai wahala, sai bauta. Wata ko ta kyauta a cikin ku tace to mu Allah ƙaro mana wannan bauta, mun gode wa Allah wannan bauta din. Wai sai bauta. Eh, wai bautar da mata. Kaga ubanta ne farkon mai bautar da mata, ota ce uwar farko, baiwa farko kenan. Ubanta ne farkon mai bautarwa ko? Uwarta ce baiwa farko, da bautar kuma aka haife ta. In ba ta son aure kawai ta ce ba ta so, amma shi ma ba daidai ba ne. Amma ki koma kina suka aure, wannan magana kafirci ce fa. Suka aure kafirci ne, musamman ga musulmin da ya san Allah ya ce ayi aure, annabi ya ce aure, ya ce a shi aure wani matsala ne, wallahi su kalma ce ta kafirci. Da haka shawarar mu shine, idan Allah ya ba ƴaƴanku mazaje na gari, ku aurar da su, karatu kuma ku taimake su ci gaba da yi. In Allah ba dama, wanda Allah rubuta za ta zama wani abu sai ta zama, wanda bai Allah shikenan ba ta yi asara ba ta zauna a gidan miji. Tunda Nana Fatima ta zauna gidan miji ba ta yi asara ba, ta yi hidima har hannunta na yin kanta, amma ba asara ta ba, kuma ta fi aiki, ke ma ta fi ki. Ina fatan fahimta. Nana Aisha ta zauna gidan miji kuma ta fi ki, ta fi yarki. Nana Khadija ta zauna gidan miji. Nana Maryamu ba aure amma ta zama katangaggiya. Ka duba dukkan manya-manyan matan kirki na duk da aure. Kai, akwai shugaban ƙasa Afirka na manta sunan ƙasar ne fa. Har yanzu tana da aurenta. Ta ce aikinta daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Idan yamma ta yi ta rufe aiki, tana ina? Ta ce tana gidan mijinta. Shugaban ƙasa ce. Na manta sunan ƙasar. Aka ce to yalla ya ake? Ta ce a ita ke mai girki da wankin shi da komai, ita take kula da shi yanzu. Billahi lazi tana nan a Afirka nan take kuma. In na tuno sunan ƙasar zan gaya muku, ku je ku bincika. Aka ce to ake haɗa mulki da abin da ce wannan bai hana wannan. Gari in ya waye masa girki ya kada kaza, shikenan tafi ofishi kuma ya tafi nashi wajen aikinsa. Eh, Allah zai samu dace. To jama'a, kun ji abin da Annabi ya ce, mafi yawan abin da ke kai mutane wuta shine bakin su da kuma farjin su. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan sahih. Waɗanda Allah ya jarabta kuma da rashin aure cikin mata da maza, su yi haƙuri. Wannan wata jarabawa ce ita kuma. Kada ki ce kin gaji, bari ki huce, ki haƙuri, ki ci gaba da yin azumin da Annabi ya ce a yi. Ka ci gaba da yin azumin da aka ce a yi. Sannan duk abin da zai ringa yunƙuro ma da sha'awa ko yunƙuro miki sha'awa, ki nisance shi, kai ma ka nisance shi. A ta roƙon Allah kuma. Annabi dama ya ba labarin za a zo irin wannan zamanin, mata za su yi yawa, maza za su yi ƙaranci. Kullum wanda ake kashewa maza ne, kullum maza ake kashewa, kullum maza ake kashewa. Ba wai dan ana yawan mata ne saka ba, mafi yawa wanda ake haihuwa shi maza ne. Duk wanda mutu ga ya bar mata biyu ko uku da 'ya'ya guda takwas, wannan matan shikenan, da ƴan matan sun zama mene? Sun zama liability. Can ma an kashe wani ya bar kaza, shi sa ga suna ta yawa matan. Ko wata jarabawa ce kuma, kai ki biyu biyu, ya baki samu aure kin mora rayuwa a nan duniya ba, ki je lahira ki shiga wuta kuma, ki daure ki cije.
Ina fatan fahimci wannan abin. Malam yake cewa rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan. Annabi ya ce wanda yafi dukkanin mu'minai kamala, yafi su cikar imani, ahsanuhum khuluqan, shine wanda yafi su kyawun hali. Wa khiyarukum khiyarukum li nisaihim, waɗanda suka fi kowa a cikin ku su ne waɗanda suka fi kowa a cikin iyalansu, a wajen matansu. Idan kana zo ka zama zaɓaɓɓe wajen Allah, to sai ka zama kyakkyawan misali a wajen matarka. Ya zama cewa matarka, ko in ce matanka, suna kallon ka a matsayin mutumin kirki, kana kyautata masu, kana masa abin da ya dace. Wannan shi zaka zama khiyar. Amma idan ka zama a wajen mutumin kirki, a gidanka azzalimi, ka ci Indomie da kwai, ka zo ka ba su ₦50, ka ce ayi haƙuri haka nan, to ta ina za ka zama khiyar? Ina fatan fahimci wannan abun. Ka yi tafiya ka je ka samu wata kaba banza, ka kashe mata ₦50,000, a gidanka an ce ga matsalar 10,000, ka ce ayi haƙuri, ba ka samu ba dama, ke kenan kin cika masifa, ke kenan ba ni ba ni. Sam ba za ka zama khiyar ba. Dole sai an kula da mata. To ban tambaye ku dan Allah, yanzu wacce tsinanniya ne ke cewa take zagin aure, ta ga irin wannan hadisi na manzo Allah ce a kula da mata? Wannan fa cewa annabi yana cewa ba za ka zama khiyar ba ne fa sai ya zama ka kyautata wa matanka, sun yadda mutumin kirki ne kai ma. Ina fatan fahimta. Ashe musulunci bai zalunci mata ba, hasali ma mene ya ƙarfafa cewa a kula da su ne kaman tangaran. Akwai hadisin da manzo Allah ya kira mata da suna mene? Tangaran. Annabi ke cewa rifqan bil qawari, ku yi a hankali da tangarayen da ke hannunku. Amma kawai sun saboda wai sun yi turanci kawai, magana ɗaya turanci uku. Allah shi kyauta. Wannan shi ma rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Wa ana Aisha radhiyallahu anha qalat, daga Aisha Allah ƙara mata da tace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana cewa innal mu'mina la yudriku bi husni khuluqihi, lalle mu'mini yana riska sakamakon kyawawan ɗabi'unsa darajata sa'imil qa'im, yana riska, yana samun daraja da matsayi na mutumin da ke mai azumi sannan kuma mai qiyamul layli. Wato shi baya azumin nafilfili, baya qiyamul layli, amma wajen expression, wajen bayyana ɗabi'un shi na gari da kwatanta ɗabi'u na gari, sai kai darajar wancan mutum. Ka san cikin mutum da aka ce wane na azumin Alhamis Litinin, yana qiyamul layli, aka ga mutum mai daraja, ana kyautata mai zato ko? To mai kyawun ɗabi'u yana samun darajar sakamakon kyawun ɗabi'unsa. Wannan hadisi ma ne ce rawahu Abu Dauda. Wa an Abi Umamah al-Bahili radiyallahu anhu qala, Abu Umama al-Bahili Allah ƙara masa da ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana za'imu baitin fi rabdil janna liman taraka al-mira. Manzon Allah ya ce na ni na amince da na lamunce, shine za'im, la lamunce wa mutum wani musulmi ya baitin samun wani gida fi rabdil janna, a gefen gidan aljanna, liman tarakal mira'a. Wa aka wannan lamunin shine wanda ya bar musu. Mira shine musu, ce ne na ce wa in kana muhiqqan, ko da yana da gaskiya. An zo za a fara magana sai ta koma musu, kuma kin san kina da gaskiya, ba wa ana magana wani haƙƙi na kira ki kwato ba ne, musu ne da gobe. In haƙƙi ne dole kai fighting for your mene right kenan, ko ba haka ba? To amma a nan wajen magana ce ta da gobe haka, magana ki gaskiya wata ba gaskiya ba, ta zama musu, sai ki ja baki ki shiru. To ki magana maki cewa ni ya shiru, annabi ya ce in shiru. Ina fatan fahimta. Oh, mu ba annabi mu kin mai da mu jahilai kenan ko? Ko ba haka ba? To annabi ya ce ya lamunce gida a gefe gefen gidan aljanna ga mutumin da ya bar musu koda da gaskiyar shi. Wa bi baitin fi wasatil janna. Annabi kuma ya ce na lamunce gida a tsakiyar aljanna tsindim liman tarakal kadhiba, ga mutumin da yake yin ƙarya, wa in kana mazihan, koda da wasa.
Kasa ana ƙarya wasa ko? To ko da ita, Annabi ya ce wanda ya bar ƙarya ko da wasa, to na lamunce mai gidan aljanna. A ina gidan aljanna? Tsakiya, wasu aljanna, tsaki gidan aljanna din. To kun ji yan salafiya, daga yau sai a daina ƙarya saboda a samu ne gidan aljanna. Ina fatan fahimta. Kada wanne ya kira ki, "Hello, kina ina?" "Wallahi yanzu ai ina Samaru ne." Ga kina anan gaskiya. Ina fatan fahimta. Don kin tafka ƙarya kenan, kin wa kanki asarar wannan abun. Kina ina? Ina Albani. Shikenan kuwa, masallacin Albani. To shikenan, to zan zuwa shi kuɗi na da nace da nake bin ki. Yake ce to kin zo, to ya aka yi? Wallahi tallahi kuɗin ki bai samu fa, ki haƙuri sai lokacin kaza kaza, in Allah kawo za a kawo maki. Ina sare da kuɗi lokaci kaza da kaza, in sun zo zan kawo maki. Kar ki ji wanda za a kira ki bashi me nake kin lafta ƙarya. Ina fatan fahimta. To kun ji Annabi ya ce ko da ta wasa ƙarya sai ki bari. Wata ran Annabi ya wuce wata mata, bari ku ji wannan hadisin. Sai tana cewa ɗanta, "Wane?" Irin abun nan da mata suke suna so su kama yaro, ko sana yi ko? Sai yaro to rugu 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 haka, da ta kama shi sai ta bashi wannan abin. Shi kuma Allah zai wuce ne, sai ya tsaya na kallon ta. Ce, "Lafiya?" Manzo ce, "Eh, wannan matar Allah ya so ta, wannan abun da ta mai da ta zo sai bata bashi bata kama shi, da a rubuta ta cikin makaryata." To kun ji fa, kina dan tabawa eh? To wallahi ku daina. Kin dai ji abin da Annabi ya ce za a rubuta ki cikin mene? Allah shi kyauta. Makaryata za a rubuta. Shi sa Imamul Bukhari ya tafi ƙasar Misir koyon hadisi wajen wani malami tun daga Bagadaza, ko daga wurin ƙari ya tafi da ko daga nesa ko Bagadaza ya tafi koyon karatu wajen malami. Malamin shi ke da hadisin. Bukhari ɗauki kilomita nawa yana tafiya a ɗan jakinsa da raƙuminsa haka da har ya kai, ba fa a jirgin sama ba, sai da ya je wajen malamin, aka ce ga gidan malamin nan. Yana zuwa sai ga malamin da bawo kwando haka, sai yana kiran jakin shi ko akwai shi. Kaga akuya za ta zo ko ko yana zuwa sai carab sai kama shi. Bukhari sai ya duba kwando sai ga bai ga abinci ba. Sai ce, "Mai haka malam?" Kin san wani lokacin sai ka ji mutum ya fara faɗa ma bai sani ba, in ya ga an yi ɓanna. "Me haka ya shek kaza da kaza kaza?" Sai ce, "A ai na mai wayo ne dan in kama shi." Sai ce, "Ba kai ne malam wani da aka ce kaza da kaza ba?" Ce, "Ni ne mana." "Ba kai ne ke da hadisi kaza?" Ce, "Ni ne nan." "Kai ba kai ne Muhammad dan Isma'ila ba? Ai an ban labarin zuwan ka wajen an hadisi." Sai ce, "Wallahi ba zan ansa ba, na fasa san hadisin ka, tun da kai dabba ƙarya za ka yi wa manzon Allah ƙarya." A to kun ji jama'a, shi sa Allah ce hadha yawmu yanfa'u sadiqina sadiquhum. Ranar kiyama masu gaskiya gaskiya za ta yi masa amfani. Ke komai kika hide fiɗe gaskiya, ko wata ka ja maki ta biya. Haka ne yake editan mu na gaskiya wadda ta fi dubun zinariya. Ƙarya mai launi bakwai, ga shuɗi ga rawaya. Wallahi ki zama mai gaskiya fi maki malam. Ko mai ƙarya ya fi zaman kwanci hankali, peace of mind. Da gaskiya kawai ake samun shi. Kun lura? Makareci in yayi sai ya ƙara wata, sai ya ƙara wata, sai ya ƙara wata. Da haka Annabi ce ya lamunce gida a tsakiyar aljanna tsindin liman tarakal kadhiba wa in kana mazihan, ga duk mutumin da ya bar ƙarya koda da wasa ne. Allah shi kyauta. To akwai wata ƙarya da kuke yara kuma ya kamata ku daina. Ita kuma tana da side effect ma. Shine sai ku ce yara ciji, ana bayarwa tsoro ciji, ba wani abu ciji, wai ana so kawai shi ga ciji nan. Na farko ƙarya ce, sannan kina sa mai tsoron wani abu da invisible abu ne ba tabbaci akan, kina sa mai yaro tsoro kawai. Shi yasa an jima ke ce je ka ɗauko min kawai, sai ce akwai ciji. Ko ƙarya ne ke kike shuka mai wannan a ranki. Da Allah ku kiyaye. Gara yaro ya malike fi ko ki sa ƴan zaboriki can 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 ya gane ya biya daidai ba, ko ki dan canza fuska ko wasu abu haka, ba ta hanyar wannan ƙarerayin ba.
Allah sa mu dace, Allah ba mu da ciki. Wa in kana mazihan, sai ce wa bi baitin fi a'lal janna. Annabi ce na lamunce gida a can sama, can ƙwalo-ƙwalo aljanna. Kun san aljanna ma mataki mataki ce ko? To akwai aljanna a can ƙwalƙoluwar aljanna. Annabi ce na lamunce wannan aljannan liman hasuna khuluquhu, ga wanda ɗabi'unsa suka kyautatu. Wannan zai samu aljanna ƙwalƙoluwa. Kin ga an ce mutumin da ya bar musu zai samu aljanna gefe gefe, wanda ya bar ƙarya tsakiyar aljanna. Za ka ce to wanda ya samu kyawun ɗabi'u shi yana can ƙwaƙwalwar aljanna. Kun gane? Shi sa annabi har addu'a yake, Allahumma ahdini li ahsanil akhlaq la yahdi li ahsaniha illa anta wa jannibni sayyi'aha la yujannibu an sayyi'aha illa anta. A sallar dare annabi na wannan addu'a din, Allah ka dora akan kyawun ɗabi'u, ba mai datarwa da kyawun ɗabi'un ba kai ba, ka raba da miyagun ɗabi'u, ba mai raba mutum da miyagun ɗabi'un ba kai ba. Ke ma ke wannan addu'a din. Kun fahimta ko? Barin Allah kan sai kawo muku addu'a a karanta sai ku rubuta, kowa ya haddace ci gaba da addu'a. Malai ce wannan hadisi rawu hadisin hasan, rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih. Yace az-za'im, kalmar za'im da ya ce ɗin nan shine ad-damin, wato wanda ya lamunce, ism fa'il na damin. An fahimta ko? Wanda ya lamunce, wanda ya lamunce zaka samu abu tabbaci akai. Wa an Jabir radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala inna min ahabbikum ilayya. Jabir ce manzo Allah ya ce lalle daga cikin waɗanda suka fi soyuwa cikin ku a wajena, wa aqrabikum minni majlisan yawmal qiyama, wanda yafi ku kusa da majalisi na ranar kiyama. Kun gane? Wa aqrabikum, mafi kusa da ni majalisan a mazauni, yawmal qiyama, ranar qiyama, ahasinukum akhlaqan, waɗanda suka fi kowa kyawun hali a cikin ku su ne suka mene na fi son su kuma sun fi zama kusa da ranar alkiyama. Wa inna abghadakum ilayya, waɗanda na fi fushi da su a cikin ku a wajena, wa ab'adakum min yawmil qiyama, suka fi nesa da ni ranar kiyama, al-sarsaruna. Me al-sarsaruna? Shine mutumin da ke da yawan zance, ashe wani akwai baki, yawan zuba, sarsa. Kun fahimta? Su ne al-sarsaruna, mai yawan surutu, ta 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 ta, in aka gama duk sanda ake magana sai ta ƙwace, sai dai kowa ya shiru. Sai ce wal mutashaddiquna. Sannan al mutashaddiquna, wato su al mutashaddiquna su ne mutanen da suke mene, ƙoƙarin danna kowa da zancen su, in suna magana dole kowa ya shiru. Su ne suka fi kowa iyawa, sun fi kowa fahimta. Jama'a kun fahimci wani abun ko? To su ne al mutashaddiquna. Sannan sai malam ya ce wal annabi ya ce wal mutafaihiquna, da wanda suke magana suna cika, suna batsewa, suna nuna girman kai a cikin maganarsu. To wannan su ne mafi nesa da ina alƙiyama. Qalu, suka ce ya Rasulullah, ya manzan Allah, qad alimna sassaruna wal mutashaddiquna, mun san sassaruna masu yawan zance da masu cika baki da magana da masu girman kai a maganarsu. Wa mal mutafaihiquna? Qala, sai ce al mutakabbiruna, su ne masu girman kai. Wa huwa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Malaci al sarsaruna, kalmar sarsaruna sai ce huwa kathirul kalami, shine mai yawan magana, takallufan, amma wajen ya matsa kanshi sai yayi magana din, dole shi ma sai an san da shi. Wal mutashaddiq al mutatawilu ala nas bi kalamihi, wanda yake zaƙe wa mutane a wajen mazancensa. Wa yatakallamu bi mil'i fihi, yana magana da cikin bakinsa, tafasuhan wa ta'ziman li kalamihi, yana cewa shi mai fasaha ne, yana kuma nuna cewa shi wato yana girmama tashin magana, cewa kamar magana ita ta fita kowa kawai. Sai ce wal mutafayhiq asluhu min al fahaq. Mutafayhiq ce asalin kalma daga al fahaq, wa huwa al imtila'u, shine cika. Wa huwa alladhi yamla'u famahu bil kalam, shine mutum da ke cika bakinsa da zance. Wa yatawassa'u fi, yana yalwatawa, yana neman vocabularies. Kun fahimta ko? Yana talwatawa. Wa yughribu bihi, yana kawo zance ya zama Ya zama kamar ya zama sababbin abubuwa yake kawowa, takabburan wartifa'an, saboda girman kai da ɗaga kai sama, wa izharan lil fadilati ala ghairihi, da ƙoƙarin bayyana ya fi kowa, yana da falala akan wani wanda ba shi ba. To wanda shine al mutafaihuqu. To wa'annan su ne mafi nesa da manzon Allah ranar alkiyama. Sai malam cewar wa Tirmizi, haka nan Imamu Tirmizi ya rawaito hadisi an Abdullah bin Mubarak, daga Abdullah ibn Mubarak rahimahullahu ta'ala, cewa tafsiru husnul khuluq, yana fassara mana me ma'anar husnul khuluq. Yace huwa talaqatul wajhi. An komo abin da muka fara da shi kenan, shine sakin fuska ko sakin fuska shine talaqatul wajhi, sakin fuska, ba murtikewa ba. Amma ku lura, akwai wanda ɗabi'a ce kawai haka Allah yi shi, ba wai nuna mutane ba su isa ba ne ko. Akwai wanda bai da fara, haka can Allah yi shi. To Allah kiyaye. Ina fatan fahimta. Eh, kaga shi ta jarbawa kenan, ce baka da fara'a ko. Wataƙila wajen zubar da ruwan shi ba ta rariya ba ne mai zubar da ruwan wankan shi ko. Ba haka mata ke cewa ba? Na ga wani abu da mata suke wayan aka haifi jariri, wajen wankin nan da ake wa da farko, wadda ta yi zubar da ruwan wai sai tana dariya. Na ce, "Menene haka?" Aka ce, "Ai ba zai fara ba." Na ce, "Ka ji hadisin unguwar zoma." Ai kuma wasu sun yarda da haka ba ko? Eh, to kaga duk Turawa da sauran ƙabilu da ba sa haka, kaga ya kamata duk zama a murtuke suke kenan. Kawai zance ne kawai na Bahaushe kiro wani abu, dole sai tana da sannan aje a zubar da ruwa. Kai, Allah rufa asiri. Kai, gargajiya ba ta da kyau malam. To husnul khuluq in ma ke ce shi mene? Talaqatul waje, sakin fuska. Musulmai saba ganin hasken fuska a tare da kai, ba da ce maka morning sir ba. A sauna abin ya fi wajen mutanen mu yan boko, ma'aikata gwamnati ko lecturers ko ya haƙuri lecturori. In an shiga an go makaranta, lecturer ba ka je ka an so jakar shi ba, ka girma shi, ya fito a mota ko a washe, ka sa morning sir, ka shi jakarka, amma ba zai taɓa saka maka fuska ba. Haka ne ko ba haka ba? Kana bin shi da jika yana ɗaurewa, abokai kan ɗalibai suna cewa morning sir, yana kada kai, well done. Ah, sa baka dariya sai ka ji wuka kenan ko? Eh, kawai shi kenan modern. An je class an buɗe, an ka je ka aje ka kuma ka koma gefe, baka saka jiya sai ce you can go. Yawa, to shikenan, sai ka dan fito. Kai, haba mala, da Allah ku zama mutane mana yadda mutane suke. Ku zama ko musulmai ne, a ga canji a tare da ku jama'a. Wannan ba abin da yake ƙara, ba shi ke sa ɗalibai su respect ɗinka ba, ko su yi ne ko su girma darajar ilimi, ba shi ke sawa kawai. Mutum zai iya maka wannan kuma yana kulle da kai da wani sharri. Da haka ku kyautata ɗabi'unku da mutane. Ɗalibai sun ganka morning sir, ka ce morning misali, in ba su iya sallama kenan. In ka ce maka assalamu alaikum, ka ce wa alaikum salam, sai ƙara wa rahmatullah. Ka samu lada, samu lada su cewa suna ɗan uwa musulmi, malamin su kaza da kaza da kaza. Amma duk ka gama wannan mazuran, wani ya gama da third class ko da pass ya je zama gwamna, kana nan kana ɗiban 350,000. Ina fatan fahimta. In ya ga dama, gidan da ka fara ginawa shekara 6 ya je ya rushe shi. Allah kuwa. Da haka musaba da ɗabi'u na gari, ɗalaƙatul waje, sakin fuska, yana ga cikin musulunci jama'a. Kun fahimta? Yawwa, ba kuma cewa kai ka zama ba ai kirkirka yake baki, a sakin fuska aka ce. Sai ce wa bazil ma'ruf, da yaɗa abin da yake mai kyau. Asalin bazlu shine al'iqa, badawa. Albazlu al'iqa, ka ɗauka ka ba da. Kana da shi, wani bai da shi, ka ɗauka ka ba. Ka zama mai kyauta, kar ka zama rowaci. Shi da ɗabi'a na gari. Sai da cewa kafful adha, da kama kai daga cutar da waɗansu. Kar ka zagi wani, kar ka yi gulmarsa, kar ka zubar da jininsa, kar ka ci mutuncinsa, kar ka yi kaza. Kafful adha, duk abin da cutar da mutane, to kar ka yi da kai haka. Ina fatan fahimta. Wannan shi ne abin da ke dunkule maka fassarar ma'anar husnul khuluq. Yawa, kun fahimta? Allah samu dace.
Mun zo ƙarshen babi, za mu tashi babul hulmi wal anati wal anati wal rifqi. Za mu kwana a nan sai Allah kai mu mako na gaba. Mako na gaba za mu yi Riyadus Salihin Allah da, amma mako na sama in Allah kan ba mai zuwa ba. To kowace ta zo da littafin ta na aƙida. Wanne ne ma littafin da muka ce za na aƙida? Eh? Yawwa, a Tahawiyya ko? Kowa ta zo Tahawiyya offer week, ba next week ba. Jama'a, kun fahimci wannan karatun ko? To Allah ya samu dace. Sannan kuna ji wani abu na gaya muku yana abubuwa da yake faruwa. Wato akwai wata yana ta kira tana tambaya ta wai waye Husaini jiya, eh, wai ta san ma Husaini ba. Wai sun zo ita ahli suna ce suna faɗa cewa wai Albani wai ya ce wai Annabi ya tsine wanda zai kashe Sayyidina Husaini. Na ce to ƙarya aka yi Albani. Albani bai tsine, bai ce Annabi ya tsine kashe Husaini ba. Innama abin da Annabi ya ce shine Annabi ya san za a kashe Husaini. Kun fahimta? To a kusan duk abin da muke ciki yanzu Allah ya san da Annabi. Wasu abubuwa da yawa a ciki kuma ya faɗa. Kamar da muke magana cewa yawaitar mata da ƙarancin mazaje, Annabi ya faɗa zai faru. Lokaci ya zama ƙudda ƙudda da Annabi ya faɗa zai faru. Abinda Annabi yake cewa, duk abin da Albani yake cewa shine duk wanda ya kashe Husaini to Allah ya tsine mashi. Wanda ya ji daɗin an kashe ma Allah ya tsine mashi. Me Albani yake nufi? Mu Ahlus Sunna ba mu da hannu wajen taɓa Husaini. Ina fatan fahimci wannan abin. Su wa suka kashe shi? Shine ɗan shi'a da shi Annabi ke cewa, Malik ke cewa Allah ya tsine masa dan. Amma su ma su tsine wanda kashe Husaini mana ba sa tsira, sai su zage Yazidu. Kun fahimta? Da haka jama'a, abin da muke cewa shi Husaini bai zama, kashe shi bai zama sabon addini ba. Sa baƙin kaya da kuka da marin juna da waye da waye bai daga cikin addini. Domin Husaini kisan an mai bayan rasuwar manzon da kusan shekara 50 ko sama da shekara 50 da rasuwar manzon Allah, bayan Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, sannan kashe shi. To ta yaya wannan abin zai zama addini kuma? Ina ka samu wannan addini? Ba shi. Addini na bid'a, addini na bata. Allah ka tsare mu. Ina da gajiya ne, sai dai Allah kai mu, amma na ce ku samu ƙasar ɗin jiya da aka yi na Muslim, insha Allah za ku sami. Ina duk dan ku dama kuna cikin group ɗinmu na WhatsApp ko? Eh, akwai wani ba a sa su ba? To duk wanda ke group na za a sa ƙasar ɗin, za ku ji karatuka, sai ku sa ku ji wannan bayanan. A wurin kai dai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Na'am, ba ji ba. Karatu yau? Eh, ana yi. Akwai karatun Riyadu na bayan isha ba? Yau ba? Ana yi, ai in ka ji ba za, in ba za a faɗa. Amma nomar kawai akwai karatu. A o karatu wani shayi babu? O baya nan? A to mu za mu karatun Riyadu Salihin da bayan isha, amma tunda lokacin da aka saba kenan ko? To bayan isha akwai karatun Riyadu Salihin da insha Allah. Shi ya fi naku sauri gaskiya, ba wa'azi, fassara ce kawai ake ana tafiya. Wanda ke son ta koyi fassara to sai ta ringa zuwa. Fassara da ɗan fa da wani guje an yi sallar isha ko minti 30 ne kaɗai, ba awa ɗaya ba. An fahimci wannan ko? Duk da dama za ku iya zuwa, ba wai na aji ba ne, ba daɗewa cikin katin ake tashi da an yi sallar isha. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم.